أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاحجب لنا هذه المنيا وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci na ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa na wannan shekara. Yau muna 7 ga watan 3, shekara ta 2026. Wannan shine zamanmu na 16 insha Allah. Ikon Allah, kamar yau ne muka fara, wai yau muna zama na 16. Muna wannan karatu ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, wanda ni kuma ɗansa Suleimanu nake gabatar da fasarar tare da gwani Alarama Malam Musa, shi kuma yake jan baki. Za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba insha Allah. Muna fata Allah ya ba mu makabuli, Allah ya karɓa mana aikinmu, dukkanin laifuffukanmu Allah ya yafe mana, ibadu da muke yi na wannan wata mai tsarki mai girma na azumi Allah ya karɓa mana, laifuffukanmu baki ɗaya Allah ya yafe mana, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Bukatunmu da bukatun masu neman addu'a gurinmu da mu da su Allah duka Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya, Allah ka lamunce mana. Kamar yadda aka saba, akwai tambaya da za mu amsa ta insha Allah cikin ɗimbin tambayoyi da ake turowa. Daga tambayar dai tana da alaƙa da wata amsa da muka bayar a baya, ba zan iya tuna ko karatun na nawa ba ne, amma mun yi maganar wata sailular sallah da ake yi na mutum ya zo ya tarar da sallar magariba ya samu raka'a ɗaya ko biyu, in ya tashi kawo sauran raka'o'i sai ya kawo su gaba ɗaya a sirrance. Mun amsa wannan sallah da ake yi wanda kusan yanzu wasu sun tsammanin daga ma'aiki take sallallahu alaihi wasallam, ba san cewa dirkaniya ce ta wani mutum kawai ba. To bari akwai wata ita kuma yanzu aka yi magana kan cewa mutum in yana nafila sai wani mai sallar farilla sai ya zo ya bi shi. Alal misali, mutum da ya yi sallar azahar, tunda ya gama ya ɗan yi jan carbinsa da sauransu, ya tashi zai yi nafila, sai ga wani masabuki wanda aka tsere wa sallah bai samu ba, bai samu jami'in ba. Da ya zo sai ya ga wani yana sallah. To da ya ga wani yana sallah, kawai kai tsaye ya san nafila yake yi. Wannan mai sallah yana sane cewa nafila yake, amma kuma ya zo ya bi shi a matsayin yana nafila, shi kuma ya bi shi da farilla. To an tambaye ni me ya halarcin haka. To na farko dai ina wa matasanmu nasiha akan dukkan lamarin addini akwai iliminsa. Idan ka ga mutum bai sani ba, ko iliminsa bai kai ba, ko kuma da asali ma bai yi tambaya ya dan ya san ilimin ba. Amma duk abin da ka gani a addinin musulunci Insha Allah, in dai kai tambayan malamai ko mu ƙananan almajirai aka tambaye mu, wasu abubuwan da yawa za mu amsa su, balle manyan malamanmu na zaure. Wannan dai da aka raina ake har ana musu izgili wai malaman zaure, a zage su ba a ce malaman duba. To nan ba damuwa bace, saboda me? Saboda ana girmama ladansu ne. Sannan masu zagin nan nasu, tun daga kafa ƙungiyarsu ta addini, tun daga zuwan addinin nasu shekara 40 zuwa yau, ba su taɓa zuwa da abin da sunansa ilimi ba. Duk abin da kaga ya zo da shi, suka zo da shi sabo wanda iyayenmu da kakanninmu ba a kai suke ba. To insha Allahu a hanya ta ilimi in za su zuwa da mu ƙananan almajirai ma za mu musu duka ɗaya, balle kuma su malaman namu. To yanzu ya zama yayi an ruɗa mutane wai ai mai sallar farilla zai iya bin jam'in mai yin sallar nafila. To ga abin da za mu karanto insha Allah. A take dai ƙada'an shine duk mutumin da ya bi mai nafila ya bi shi matsayin shi mai farilla ya bi shi mai ya bi mai nafila a sallah, to ba shi da sallah. Amma ga abin da za mu ɗan karanto na wasu ɓangarori. A ittafaqal a'immatul fuqaha, malamai masana fiqh sun yi ittifaqi, ma'ana sun tsayi akan sahu ɗaya, magana su ta zama ɗaya, ala jawazi an yusalli al-muslimu, a bisa halarcin musulmi ya iya yin sallah salata nafilatan, sallan nafila, kalfa man yusalli salata faradin, bayan wanda shi kuma yake sallar farilla. Alal misali, mutum ne ya zo sallah ta kubce masa, bai samu jam'i ba, sai ya tarar da wani, sai ya zo sai shi ya shiga masallaci. To daman ana sallar da shi ratibin Imamu ne, masallacinsa ne, ana yin yawan sallar da hira nan da aka sami ɗan kuskure, bai zo da wuri ba, sha'anin rayuwa, ko matarsa ta bata masa ne, ko su ɗan yi rigima, ko dai wani abu makamancin haka. To da ya zo masallaci, kaga ya saba da ya samu jami'i, sai wani shi kuma a masallacin abokin sallarsa ce ta kullum, sai ya ga zai yi sallar farilla, sai ce a tun bin farilla zaka yi, ni kuma na riga na yi tawa ta farillar, bari in bi ka dan ka samu dan sallar ka ta zama jami'i, ni kuma tawa ta zama nafila. To malamai baki ɗaya a yimma na ɓangare guda hudun nan gaba ɗaya, wanda zan kira su nan gaba, gaba ɗaya sun yi tufaki akan halaccin wannan. Dalilin halaccin ku shine ita farilla ita ce a ƙawa minan nafilati, ita farilla ta fi nafila ƙarfi, ita ce gaba da nafila. Akwai hadisin ma da yake faɗa cewa idan aka tsayar da farilla to nafila babu maganarta, sai a yi watsi da ita sai an gama farilla. A ana bin ka bashi da za ka biya, kuma ka zo kai ne za ka ɗebi kuɗi kuma ka yi kyauta ga wani, to ka fara biyan bashin mana. To abin da yake faruwa kenan. To zai yiwu mai nafila ya bi mai farilla. Sannan hikima ta biyu a cewa mai nafila ya bi mai farilla shine ita nafila tana iya zama raka'a biyu ko raka'a huɗu, ita farilla tana iya zama raka'a biyu ko raka'a uku ko huɗu. To kamar azhar sai mutum ya zo zai bi sallah, kaga idan ya bi mai nafilar raka'a biyu, wataƙila kuma raka'a ɗaya ya samu da mai wannan nafilar, to kaga sallarsa gaba ɗaya ma ta rikice, ba san inda aka nufa ba. Sannan niyyar da shi mai nafila ya daban, niyyar ka kai mai farilla daban, to sabawar niyya ita ma ta ɓata sallah. Amma idan mai farilla ne mai nafila ya bi shi, ita sallah tana nan, saboda farilla ita ce gaba da nafila. To wannan a nan dukkanin ayyuka sun yadda da wannan. Waqtalafu, amma sun samu saɓani fil akasi, a sunkuyan wannan. Me sunkuyan hakan? Mai nafila ya bi mai farilla jam'i, mai farilla ya zamo shine limami, shi nafila zai yi ya bi shi, ya halatta, dan farilla gaba take da nafila. Amma akasin hakan menene shi kuma? Mutum ne yana nafila, sai mai farilla ya zo zai yi sallar farillarsa, ya bi mai nafila.
To mai nafila idan ya bi mai farilla, a nan su ma malaman gaba ɗaya sun yi saɓani. Sai shi ne akasi, ma'ana kuɗi akasinsa talauci, ma'ana talauci akasinsa kuɗi, ko ku an fi sa akasin ga mummuna, sama akasinta ƙasa, mummunan an fi kiransa ma akasi, amma duka dai sun kuye ne, da Hausa suna ce masa sun kuye, haka malaman na zaure suke faɗa. An samu saɓani an yi salliyar salatar fardi, a yi sallar farilla kalfa man yi salla salata nafilatan, wanda yake sallar nafila ko nafilatin, wanda yake sallar nafila, wanda yake zo yin sallar farilla, to an samu saɓanin yabi mai sallar nafila. Yaya saɓanin yake shine faƙala Abu Hanifata, Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad gaba ɗaya sun tafi a cewa sallar ba mutumin da ya bi mai farilla idan ya bi na jam'i, idan ya bi mai nafila ba shi da sallah, sallarsa ta ɓaci. A yimma guda uku kenan. Mutuna muna da Abu Hanifa, muna da Imam Malik wanda shine ma mafi ƙarfi, muna kuma da Ahmad bin Hanbal. Waɗannan guda uku gaba ɗaya sun ce sallar mutum ta ɓaci, bai halatta ba, la ya juzu, bai halatta ba. Wala an yi salliya farada kalfa man yi salla faradan akara. Sannan su ukun kuma bari in ƙara wa mai tambayar wani abu, watakila na gaba a ƙare min tambayar, amma bari ba da amsa kafin ka zo. Sannan suka ce kuma bai halarta ba har ila yau wani yana sallar farilla wata daban, kai kuma ka zo yin wata sallar farillar daban kuma ka bi shi a matsayin jami'i. Suka ce bai halarta ba su a yimma ukun nan. Me suke nufi? Idan mutum misali ko matafiyi ko bacci ko wani abu ya sa baka yi sallar la'asar ba, wani kuma ya zo shi ma jam'in sallar la'asar ya kubuce masa, sai ka zo yin sallar la'asar, sallar ka zo kai za ka yi sallar azahar wacce ake binka, wanda laruri ko bacci ko wani makamancin haka ya sa ba kai ba. To idan ka zo biyan la'asar ka ga farilla ce, a azahar ɗinka ka ga farilla ce, ka zo biyan ta. Can kuma ka zo ka tarar da mutum shi kuma zai yi sallarsa ta la'asar, kuma daman kai ma la'asar ɗin ta riga ta yi. Waɗannan ayyuma guda uku suka ce bai halatta ba mai biyan sallar azahar ya bi bayan mai yin sallar la'asar. Kaga dukansu sallar farilla ce, amma wannan ta la'asar ce farillar, wannan kuma ta azahar ce. To ayyuma guda uku suka ce wannan ma bai halatta ba. Rashin halacci guda biyu ya zo mana a nan. Mai farilla ba zai taɓa bin mai nafila ya mai jam'i ba, ya zama mai limami ba. Suka ce bai halatta ba, sallarsa ta ɓaci in yi haka. Mai kuma wata sallar ta farillar daban ba zai yiwu ya bi sallar mai yin wata farillar daban ba, ko ku duka ma masu buƙai ne. Wannan sallar azhar ta kubuce masa, wannan sallar la'asar ta kubuce masa, ko magariba ta kubuce. To ba zai yiwu mai la'asar ya bi mai magariba ba. A yimma guda uku akan wannan suke. A waye shazzi? Sai ya zamo an sami shazzi shine Imamu Shafi'i, shi kuma ya ce ya juzu, ya ce hakan ya halatta a iya yi. To amma tunda Allah ya sa su ukun ai sun yi rinjaye ko a yawansu. Sannan akasari kamar mu nan masu bin malikiya dole mu rinjaye da duk abin da Imam Malik yake kai. Dalili shine shi malaminsu ne, kuma shi akwai asari da ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishir da shi da zuwansa. To kuma sannan duk wani mai yin littafi a duniya da nufin ya inganta hadisi sananne, to Muwaɗɗa a bar takun nan ta Imam Malik, matakin nan ta Imam Malik, to ita ce jagoransa. Don a lokacin da ya yi ta, sarkin lokacin sai da ya ce zai yi dokar kada wani ya ƙara rubuta littafin hadisi. Imam Malik ya ce a'a, a bar kowa ya nemi ladansa shi ma, kowa ya bakin ƙoƙarinsa. To wannan yana daga cikin abin da da yawa in ana magana a yimma za ka ga an fi ba da ƙarfi ga ɓangaren Imam Malik, sannan ko malaminsu ne shi. Akwai dai maganganu amma duka malaminsu ne. Yaran malikiya, bari mu karanto abin da malikiya ta ce. Yaran malikiya Su ɓangaren Imam Malik, masu bin Imam Malik sun ga anna salatul ma'amumi al-muftarad, sallar mamu, mutum ya zama mamu kuma yana sallar ta farilla, allazi yusalli farida, wanda yake sallar farilla, kalafa imama yantafi, ya yi sallah bayan wanda yake sallar nafila, shine kalafa imami ya imamin yantafi. To ma'ana yusallin nafila, wanda yake sallar nafila, suka ce gaira jaizin, wannan bai halatta ba. Wala tasuhu indahum, ga malikiya ba ingantacce ba ne. Wai atabiruna, sun yi itibari kan cewa anna salatul imam, sallar limami, yajibu an takuna aqwa min salatul ma'mum. Sallar limam ya zama wajibi ta zama mafi ƙarfi akan sallar mamu. To kaga kenan idan mai farilla ya bi mai nafila, kaga ai farilla ta fi nafila ƙarfi kenan, kaga nafila ta jagoranci farilla, kaga kuma ba zai yiwu ba ko a addini ko ma a hankalce ma ba zai yiwu ba, hankali ba zai ɗauka ba. Aw musawiyatan laha, ko kuma ya zamo dukkan su sallar azhar sai ta farilla ko magariba sai su jami'in su, ya zamo daidai suke a ƙarfi, mai nafila ya bi mai nafila, mai farilla ya bi mai farilla. Zancen malikiya, duk malaman malikiya akan haka suke. Wal faridatu aqwa min an nafila, alhali shine wawul hali ana, alhali ita kuma farilla ita tafi ƙarfi akan nafila. Kama an naktalafa niyya, kaman cewa kuma gashi cewa wata matsalar babba, ita kuma niyya ma ta zama ta samu an samu saɓani. Daidai yake a hankalce mutum ya hau mota, ɗaya zai tafi Jamaina, ɗaya zai tafi Kano, ko da Kano ɗaya zai Zaria ko Kaduna ko Lagos, ɗaya kuma mutum zai yi Maiduguri, kuma shi kenan sai mai mota ya ce ku hau duka zan kai ku. Kaga hankali ba zai ɗauka ba, dole mai ɗaya bari mai ɗaya tafi, mota su ba ta zama taɓa zama daidai ba. To daidai yake da wannan tafiya, wanda yake tafiyar nafila bai yadda za a yi mai farilla su tafi daidai da shi, dan nafila ta farilla yawan lada, kaga ba daidai ba ne. A farda kalfa nafalin, sarar farilla akan niyyar sarar farilla akan niyyar sarar nafila, kaga ya bambanta, baran baran suke, ɗaya yayi gabas ɗaya yayi yamma, duka dai wannan gabas suka amma dai ɗaya ya fi ɗaya. Ya atabiru mufsidan, suna itibarin su kan cewa mufsidan lissalati indal malikiyya, wannan sallah ta ɓaci a gurin masu malikiya, ba magana sallah a nan gurin. Hukumu salatul muftarad kalfal muntafal, a hukuncin mai yin sallar farilla bayan mai nafila, la yajuzu inda malikiya, bai halatta ba ga malikiya. Wa bina'an alaihi, gini a kansa, fa inna salatul ma'mum, lalle sallar wannan mamu tabadul ta ɓaci, idza alima, amman in ya san imamahu yantafilu, wannan limamin nasa nafila yake. Amma sai ya zama kai tsammanin ka farilla yake yi, da ka zo kuka yi sallah raka'a biyu, shi kuma da ya zo ka zo ka jona mai, ya tsammanin kai ma nafila za ka yi, ya gama nafila sa raka'a biyu, ka kai za ka karo biyu kenan, kai tsammanin ka biyu yayi in azhar ce ko la'asar ko ma ko ba isha. To shikenan baka san nafila yake ba, kuma ƙarshen ta a irin tafiya hanya ce ta tafiya, ana tafiya daga Kano an tafi Maiduguri ko an tafi Lagos, sai aka tsaya yin sallah, daga gwazo shi a nafila yake, sai ka bi shi, kafin kai ka ankara ka gama sallah, shi ya tashi ya tafi ya shiga mota ko ya yi tafiyarsa har ka gabansa. To wannan sun ce sallar ka ta yi, domin ka yi ne a me a rashin sani. Sababul man'i, dalilin da yasa aka yi hanin shine yashtaridul malikiyya, masu bin Imam Malik ɓangaren malikiya suka sharɗanta cewa fi ittida'i musawata salatar imami, musawata salatar imami, ƙudirewar niyya dole ta zamo irin ta sallar limami, wal ma'amun fi zati salati, shi kuma mu shi kuma a zubin wannan sallah, au takuna salatar imami aqwa, ko kuma dai ya zamo Sallar ita limamu ita tafi ƙarfi, ya zama liman farilla yake yi, mai bin nafila yake. Fa iza ka talafa farada wa nafala badalat, yayin da suka samu saɓanin niyya to sallah ta ɓaci. Mu a bari mu gani, bari mu tsaya nan, bayanin da ɗan yawa, amma muka ce za mu ta yi, za mu shiga kuma lokacin karatunmu. Amma ina ganin ya zai ɗan gamsar insha Allahu ɗan abin da muka tauna akan wannan lamari. Sai shawarorinmu akan neman ilimi. Kama kila ci gaba da wancan ne, in ka duba littafin ma za ka ga muna ci gaba da yi. Wataƙila a tafsirin za mu iya gama littafin. Allah ya sa mu dace. Kama kila kamar yadda aka faɗa da Muhammad al-Hasani ga Muhammad dan Hassan ibn Hassan ibn Abdullahi rahmatullahi alaihi, Allah ya masa rahama, yace ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanan li kulli mahamidi. Yace ta'allam, da fara ne shi mai littafin ta'alimi ya fara ne da kwadaitar da ilimin da darajojin ilimin da girmansa. Can mun muku magana, Annabi Adamu ya zama jagora ne ga mala'iku har suka mai sujada, suka girmama shi da sujada. Dan me? Dan ya fi su ilimi. To shine ya ce ta'allam, kai ilimi ko ka nemi ilimi. Fa innal ilma, kaga ilimi, zainun, qawa ne, ado ne li ahlihi, ga masu shi. Wa fadlun, fifiko ne na daraja, wa unwanun, kuma adireshi ne li kulli muhammadi, ga dukkanin abin godewa. Babu ta inda ilimi za a bashi kushewa sai dai a gode masa. Da yawa ɗan babban mutum mai kuɗin gari ko ɗan babban malami yakan zama ƙasƙantacce a lokacin da bai ilimi ba a gaban wanda ba ɗan komai ba. Ƙarshen ta ba a san ubansa ba, ba a san uwa ba lokacin da uwa ta haife, ko ɗan shege ne, in yi ilimi za ka ga ɗan asali ya zo ya faɗi gaban mai ilimi. To kaga kenan falala fifiko ne, in an yi shi an yi fifiko, ko kai ba komai ba ne da shi zaka zama komai, kuma za a dama da kai dole, kuma dole a sallama ma. Wa kun mustafidan kulli yawmin ziyadatan min al-ilmi wa sabaha fi buhuril fawaid. Yace ka kasance mustafidan, mai neman fa'ida a koda yaushe, kullu yawmin, a kullum, ziyadatan, ta dinga daduwa, tamizi ne, min al-ilmi, na daga ilimi, ka ta neman fa'idar ilimi a kullum. Wasu baha, ka yi iyo, ka yi kurma, fi buhuril fawa'idi, a kogunan nan na fa'idoji, na abubuwan amfani na cikin ilimi. Tafaqaha fa innal fiqha afdalu qa'idin ila albirri wa taqwa wa a'dalu qasidi. Yace kai ilimin fiqhu, kai ilimin fiqhu ka goge. Kaga fiqhu afdalu qa'idin shine mafificin jagora, ila albirri, zuwa yi wa Allah biyayya, wa taqwa, shi yake sawa a ji tsoron Allah, wa a'dalu qasidi, kuma shine mafi daidaitan nufi, shine mafi daidaitan nufi, dan da shine ake gane halal da haram. Huwa al-alamul hadi, ilimin ba, yace huwa al-alamul hadi ila sunanil huda, huwa al-hisnu yunji min jami'i shada'idi. Shine alam, alama, ko ka ce babban dutse irin mai tsayin nan wanda za a kwatance da shi kamar na hanyar Abuja, ko dutsen Gwaza, ko Dala, ko Goron Dutse. Kaga za a hango ta a daman, ko ba ganta ma ana cewa mai Dala da Goron Dutse. Nan ma za ka ji ana dutsen Gwaza, dutsen Zuba yake ko Zuma Zuba. To kaga ai adireshi ne shi. To shi ne ake kwatanta wannan mai ilimi, in ya ilimi zai zama kamar wannan dutsen wajen ɗaukaka, sama ma da magana dutse, don za a dinga cewa gari kaza sun yi malami wani. Duk malaman tarihin da zaka ji ana faɗin su ai. A ji an ce wane wane al-Andalusi, wane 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 al-Farisi, wane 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 al-Kanawi, kamar Shehu ma Nasiru Kabara, Allah ya ƙara mai karamar lahira. Kaga ana faɗanta da shi. Yanzu a nan Borno a ɓangaren ilimi, da an yi maganar ilimi zaka ji an ce maulanmu Sheikh Ibrahim Sale, zaka ji an kawo shi radiyallahu ta'ala anhu.
Zaka ga an yi maganarsa. To alami ne, adireshi ne. Idan mutum ya zama mai ilimi zai zama adireshi ga guri. Ila sunan huda, zuwa sunnoni na shari'a. Huwa alhisnu, kuma shine birni yunji da yake tseratarwa min jami'il shada'idi, daga dukkanin tsanance-tsanance. Yanzu da ka je wani gari ba a taba ganin ka ba, in kana da ilimi, to daga an gwada ka an ga mai ilimi ne, to ka daina bara, ka daina kwana da yunwa. Za a ga abinci ta ko'ina, abin kwana, gurin kwana sai an nema ma inda ya fi na kowa. To falalar ilimi kenan. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Fa inna faqihan wahidan, sani faqihi masanin ilimin fiqihu guda ɗaya, amma fa mutawarri'an, mai tsantsani, ba wanda suka bai da ilimin abin neman duniya ba. Ashaddu, shi yafi tsanani, ala shaytani, akan shaytan, min alfi abidi, daga dubun mai yawan bauta. Irin masu yawan bautan nan wanda amma kuma ba da ilimi suke ba, kawai dai ana ta fama. Ƙarshen ta ma kana ibadar, abin da kake ibadar da shi yana tsine ma. Rubba ko dan ba mu zo kan wannan ba, ina so zan kawo hadisin amma za mu zo gurbin. Ina ganin na rubuta shi cikin bayani. Yanzu kar mu ƙara shiga wani fannin. Ina ganin nan za mu tsaya, aran ma zai ci gaba, zai jawo mana ayoyi mu ci gaba da tafsiri. Maimaita na jiya.
Daga huwa allazi.
Daga huwa allazi. Yau za mu karkare ta Allah ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Za mu maimaita aya ta jiya da muka kwana a kanta. Ina ganin shekaran jiya ma a kanta muka tsaya, jiya ma haka. Amma in Allah da yau ina ganin za mu karkare ta. Malam ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Za mu maimaita fassarar ne kawai dan mai sauraron karatun ya san daga inda aka taho da kuma inda za a nufa. Huwa allazi, Allah ba shine wanda khalaqa, ya halicci, ma fil ardi, abin da ke ban ƙasa, jami'an, baki ɗaya, da kun gare ku, ai min ajalikum, saboda ku ya halicci wannan. Sumastawa ila sama'i, samai nufin halittar sama, saman fasawa hunna sab'a samawatin, sai ya daidaita su sammai bakwai. Wa huwa, lalle shi Allah madaukakin sarki, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkan komai. To wannan ita ce ayar da muka tsaya kanta jiya, muna cikin sharhi, lokaci ya mana halinsa, kuma shekaran jiya ma ita muka yi, jiya ma kuma ita muka yi, amma yau watakila insha Allah za mu iya karkare ta. A cikin ta mun kora mun je akan magana ta tara, shine at-tasi'atu, magana ta fiɗa da muke yi akan ta, magana ta tara. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗinsa Jalla sana'uhu, wanda yabansa ya ɗaukaka shine Allah. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Da ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ai huwa din ibtida'un wa kabar. Huwa din ya ta ƙunshi ibtida'i ne da kabari da ita da allazi fi mawdi'i nasabin, a bigiran fataha. Jami'an, cewa jami'an da nasaba inda Sibawaihi nasabun alal hali. Sibawaihi ya ce an mata fataha ne a bisa hali, dan in abu hali ne ana mai fataha. Wal halu wat tamyizu, zaka ji ana jera su ina faɗa. Sun mastawa, sannan ita istawa. Ahalu najdin yamiluna liyadullu ala annahu min zawatil ya'i. Hali na me na sun mastawa, ahalu najdin, mutanen najadu su ne mutanen babban birnin na yanzu na Saudiya na yanzu da ake ce mai Riyadh, su ne najadu. Yamiluna, sun karkata, liyadullu, domin su nuni, ala annahu, cewa shi, min zawatil ya'i, yana daga cikin abubuwan ya, ma'ana abubuwan da suke kawo ya. Wa ahlul Hijaz yufakkimuna, su ko mutanen Hijaz sai suka ƙarfafa shi, suka girmama shi. Saba'a, in an ce saba'a mansubun alal badali min alha'i wa nuni. In an ce saba'a badali ne mansubun, abin yi wa fataha, alal badali, abu ta badali, ma'ana sauyin giya na magana, min alha'i wa nuni, na daga ha'i da nuni. Ai fasawa saba'a samawatin, ai sai daidaita sammai bakwai. Kaga hunna din ha'u da na su aka juya sai suka zamo akan saba'a. Wa yajuzu an yakuna maf'ulan, ya halatta ya zama maf'ulan, ma'ana abin da aka yi aiki a kansa. Kaga shi ma fataha yake. Ala taqdiri, a bisa kaddarawa, yusawi bainahunna sab'a samawatin, yana daidaita tsakanin su ne sammai bakwai. Kama qala Allah ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wa katara Musa 70 rajulan. Annabi Musa ya zaɓi mazaje, qaumahu, mutanansa, 70 rajulan, mazaje 70, guda 70, min qaumihi, ai min qaumihi. Kaga Musa min qaumihi ne da aka ce qaumahu din an shafe min. Annahasu, Nahasu ya ce qala akafashu, qala Nahasu ne ya faɗi wannan magana. Wal akafashu, shi kuma akafashu ya ce in tasaba alal hali, an mata fataha ne akan hali, ma'ana ya fi maganar Malam Sibawaihi, imamul fanni, shine imami na fannin nahwu. Huwa bi kulli shay'in alim, faɗin Allah huwa bi kulli shay'in alim, lalle shi alimun, masani ne da komai. Ibtida'un wa kabar, a farkon magana ne da labarin magana, farkon magana. Wal asalu, asalin sa shine huwa taharikul ha'i, ana wasalin ha babban nan na huwa, ana wasalin sa ne da rufuwa ba dauri ba. Wasu kuma suka ce wal iskanu istikfafun, ana mai dauri a ce wahawa, wahawa bi kulli shay'in alim, duka ya zo a larabci a daure ha'un nan, wannan ha babar a daure ta istikfafun domin a sauƙaƙa nauyinta a baki. Wa sama'u, ita kuma sama da aka ce sama'u, takunu wahidatun, ta kasance guda ɗaya, mu'annasatun, wace ita ta mata ce, ta mata ce. Misal ananin, misalin ka ce ananin, ai kaga ananin duk abin da an ɗaga kai sama ake hango shi, ya zama anani sama a can sararin samaniya. Wata zikiriha shazun, a maida sama'u, a maida ita namiji shazzi ne, ma'ana kaɗan ne, kaɗan ne, kamar a ce kaso 3 ko 5 cikin 100, kaga ai kaɗan ne sosai, shine shazzi. Wata kunu jama'a, tana kasancewa jami'i lisama watin fi qawlil akhfashi, ana ce mata sama watin, jam'in sama'u, kaga jam'i ne shi ba wannan. Wasu ba suka ce a bayan nan ana iya kiranta wa sama'atin fi qawlil Zajjaj, a cikin fadar Zajjaj kuma ce ana cewa sama'atin, nan sama watin, kaga wau sai aka kallaba shi a can ya zama alhamza, samawatin sama'atin, duka jam'in sama'u ne fi qawli Zajjaj. Na ƙarshe shine maganar Zajjaj. Wa jam'ul jam'i, Yawan yawa fa, in ana so a ce yawan yawa, misali na ga mutane gungu-gungu, gungun mutane, kaga bisa ce an ga mutane da yawa da yawa, kuma gungu-gungu, kaga yawan ya ƙara yawan yawa. Jam'ul jam'i samawatin wa sama'atin. Idan aka ce samawatin, jam'in jam'i ne na samawatin. In aka ce sama'atin, ana nufin jam'ul jam'i, jam'ul jam'i na sama'atin. Faja'a sawahunna, an sawahunna ta zo amama ala imma ala anna sama'a jam'a, ta zo akan cewa imma saman ta zamo jam'i ce, wa imma ala innaha mufradun, ko kuma ta zama ita kaɗai ce, ƙwaya ɗaya ce, ismu jinsin, an sa ta ƙwaya ɗaya don ta zama suna na jinsi. Misali yanzu ka ce ƙasa da Hausa, kaga ita ƙasa ba ta da ƙasashe. In ka ce ƙasashe, kana nufin Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Morocco da sauran ƙasashe. A Hausa ka ce ƙasashe, amma idan ka ce ƙasa, to ana nufin ko yashi ko turɓaya ko taɓo ko duk abin da ke ban ƙasa makamancinta. Ai a cikin abincin nan akwai ƙasa, to kawai ka faɗi, ba za ka ce akwai ƙasashe ba. To Hausa suna kiran ƙasa ne da ismul jinsi, suna na jinsin wannan abin, suna na jinsin wannan abin. Sannan wa ma'ana sawahunna, aka ce ai ma'anar sawahunna, sawa suduhunna bil amlasi, ai ya daidaita suduhahunna, rufin su, rumfar su kenan, bil amlasi, da taushi, ma'ana yayi saman, yayi rufin su kawai a taƙaice. Wakila aka ce ai ja'alahunna sawa'an, ai ya sanya su daidai wa daidai ne, ko kuma ya sanya su ne wannan sama ta ɗaya, sai ai sama ta biyu a samanta ta rufe ta, ta uku ta rufe ta, kaga sawa'an daidaita su kenan. Al'ashiratu, magana ta 10 a wannan aya, wataƙila kuma ita ce ta ƙarshe, kamar yadda muka faɗa tana da matsala 10. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗinsa wanda yabansa ya ɗaukaka shine Allah. Wa huwa bi kulli shay'in aliyyun, da ya ce shi masani ne ga komai, ai bi ma kalaka, ga duk abin da ya halitta, dan dukkan halitta halittarsa ce, kaga shi ya santa. Wa huwa khaliqu kulli shay'in, domin shi mahalicin komai ne. Fa wajaba an yakuna aliman bi kulli shay'in, kaga wajibi ne ya zama masani ga dukkan komai din. Wa qad qala, haqiqa ya faɗa a Qur'ani, ala, ku saurara, ya alamu man kala, Allah ba ya san abin da ya halitta. Fa huwa al-alimul, shine masani, wal alimu, masanin dai, bi jami'il ma'lumati, masani ne ga dukkanin sannai, duk wani abu sunansa sani, to masani ne shi ga wannan sanin, dan shi ya halicci sanin kansa. Bi ilmin qadimi, da iliminsa na tutur, na har ana na tintintini, tintintini, babu mutum kafin tunin ma a san an yi a yi ta ma ta zama tunin, azaliyin can tutur, wahidan qa'imin, qal qa'imin ma qa'imin maza qa'imin bi zatihi, yawa mai tsayuwa da zatinsa. Wa wafaqana mu'tazilatu, amma mun yi daidai da mu'tazilawa alal alamiya, akan Ubangiji Allah masani ne dunal ilmiya, ga kuma bayan ilmiya, ma'ana masani ne, amma su yadda suke cewa baya sani sai abin ya faru. Idan ya sani ne yake, in abin ya faru ne yake sani. Su ba su yadda Allah yana sanin abu kafin abin ya faru ba. Wa qalatil jahmiyatu, su ma jahmiya alimun, su kuma suka ce Allah masani bi ilmin qa'imin, da ilimi na tutur, ma'ana na tintintini, lafi mahallin, ba tare da mahalli ba. Ta'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka ga haka. Ahlul zaigi, ba tare da inda abin ya afku ba kenan. Su inji jahamiya, su ma wasu ɓangare ne masu rigima, akasarinsu daga dai izala suka fito. Alƙawli ahlul zaigi wadalali, Allah ya kiyashe mu daga maganganu irin na ma'abota karkata, waddalalati da bata. Waradu ala haula'i fi kutubi diyanati, akwai raddodi akan jahamiya da mu'tazila da ma ita izala baki ɗaya.
Akwai raddodi da aka yi musu a littattafai akan irin wannan maganganu. Wa qad wasafa nafsahu subhanahu bil ilmi, lalle Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa, a tsarki ya tabbata gare shi, bil ilmi, da sani, cewa shi masanin komai ne. Faqala ya ce anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Allah ba ya saukar da shi bi ilmihi, da saninsa, wal mala'ikatu, mala'iku kuma yashhaduna, sun shaida Allah ya saukar da shi da saninsa. Wa qala ya ce fa'alamu annama unzila bi ilmi Allah, ya ce ku sani lalle yana sauka ne bi ilmi Allah, da nufin Ubangiji ko da sani. Wasu suka fassara anzalahu bi ilmihi ai bi iznihi, bayan sanin nasa ba da izininsa. Annama unzila bi ilmi Allah kadai yana sauka ne da izinin Allah, ma'ana da sanin izininsa, shi ba da izini ya sauka. Abin nufi a nan shine ai a Hausa, a yarenmu na Hausa ma za mu fitar da wannan magana. Idan wani abu ya faru akan tambayi wani babba ko a waya yanzu da ke yayin waya ne, sai a tambaye shi ko kuma wani mun ga yayi kaza, ya zo yayi kaza yayi kaza, sai ka ji mutumin ya, sai ka ji babba ya ce ai da sanin mu yayi, ma'ana da izinin mu mu muka ce masa yayi. Kaga ai a Hausa ma ana haka, in girma ya girma an ji an yi wani abu sai babba ya ce a'a ai yayi ne da sanin mu, ma'ana mu da izinin mu mu ne muka sa shi yayi, mun san zai yi muka ba shi izini yayi. To bambancin kenan. To kamar irin wannan bi ilmin lahi din ne, dan larabci yana fassaruwa da kalma ma'anoni da yawa. Fala naqussanna alaihim bi ilm, lallai muna labartawa a gare su bi ilmin, da sani, kaga koko da izini, bi ma'ana bi izinin, da izini. Wa qala ya ce wa ma tahmilu min unsa wa la tadu illa bi ilmihi. Kaga min unsa, wata mata, wala tahmilu, ba za ta taba ɗaukan ciki ba, wala tad'u, ba za ta taba haihuwa ba, shine tad'u, sauke wannan cikin, illa bi ilmihi, sai da izininsa, sai da saninsa. Da ma'ana dai idan izini ya zo, wanda ya ba da izini ai kaga yana da sanin kenan. Sai malamai ɓangaren ash'ariya sai suka cewa idan aka ce ilimi kawai kamar an rage abin, amma an ce izini na Ubangiji ai ya game har da me, har da ilimin. Dan izini duk wanda ya ba da izinin ai abu kaza, to kenan kaga yana da sani a kansa, maimakon a ce sanin ne kawai akai. Allah ya sa mu dace. Wa qala ya faɗa a Qur'ani wa indahu mafatihul ghaibi, lallai mabudan fake inda hu gare shi suke, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi. A kalma ɗaya nan wani ya mana tawili, amma dai in mutum mai bibiyan mu ne zai san me ake nufi da gaibu. Wastadallu ala subuti ilmihi, amma wasa da dullu da sannu za mu nuni ala subuti ilmihi, abu da tabbatar sanin Ubangiji tun kafin abu ya faru, wasa'ir sifatihi, da sauran siffofinsa, fi hadhihi sura, a wannan sura, inda qaulihi, gurin faɗin sa, yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsanantawa gare ku insha Allah ta'ala. Lokacin da za mu je kan wannan aya, kan wannan gaba ko gwiwa, to a nan za mu yi dogon bayani insha Allah akan sani na Ubangiji. Za mu warware duk abin da ya dace a warware in Allah ya yarda, gwargwadon ɗan cikan cokalin ilimin da muke da shi. Wa qara al-kisa'i, kisa'i ya faɗa, wa qaluna da qaluna, an nafi'in, daga nafi'u, bi iskanil ha'i, shi yana karantawa ne da ɗauri na ha'un, min huwa wa hiya. In ya zo a ƙur'ani in huwa ta zo sai su mata hudun, sai su da mata ɗauri, hiya ma sai su ce mata ɗauri, kamar ka ce wa hawa bi kulli shay'in aliyyun, kamar wa hayasnata, kaga mu ai muna da shi a ƙur'anin a wani fannin, wa hayasnata ai wa hiyasnata ne, amma ya muke cewa wa hayasnata, kaga ya zo haka muke faɗa ko malam? To kaga ya zo mana mu a ƙira'ar mu da muke karantawa. Iz kana qabluha, amma fa in ya kasance gabaninta ita hu din, huwan ko hiyan, fa'un, idan fa ne a gabaninta, misali fa hawa, wa hawa ko au, Au ko kuma wawun ko kuma waw ne, a ce wahawa ko wahaya, kamar yadda muke faɗa mu a ƙira'an mu in mun zo sura. Au lamun, ko kuma a lamun ne a gabani, ko kamar a ce lahuwa, kaga lahawa yawa. Au summa, in ko kuma summa ce a gabanin huwan ko hiya, sai a ce summa hawa ko summa haya. To da haka suke karantawa. Wa kazalika fa'ala Abu Amrin, haka nan ne Abu Amrin shi ma yake aikatawa, illa ma'a summa, amma shi da summa kadai yake karanta haka, summa hawa, summa haya, da haka shi yake karanta ta, summa kadai yake sawa shi abin Abu Amrin. Wa zada Abu Auni, shi kuma Abu Aunin sai ya ƙari akan nasu baki ɗaya. Alal Halwani, ga ya karbo daga Halwani, an Qaluna, shi ma daga Qalun, wanda a ƙira'o'i ake sa shi ɗin nan, a ce ƙira'ar Qalun ko da makamancin haka. Iskanul ha'i, da ɗaure ha'i, min an yumilla huwa, idan ya zo karanta an yi milla huwa, maimakon ya ce an yi milla huwa sai ya ce an yi milla hawa, kaga ya ɗaure ha'i, amma shi kadai yake yin wannan abin. Wala baquna bit tahariki, sauran dukkan su wasali yake musu. Za mu je aya ta 30 a daman ka ja ta ko? Na to za mu je aya ta gaba insha Allah. Abinda muka fara in mun zo in ma da dan wani abin nan sai mu tsaya, duk da cewa ban san yadda lokacin yake ba. A da dan saura za mu iya dan dana ba. A wa iza qala rabbuka, a malai daman ya janyo mana ita, yace wa iza qala rabbuka, wa iza qala rabbuka, ai wa zakur, ka tuna ko ka ambaci, iza qala rabbuka, lokacin da ubangijinka ya faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, cewa inni ja'ilun bil ardi khalifatan, inni lalle ni ja'ilun mai sanya, khalifatan mai maiwa ne, fil ardi a ban ƙasa. Kamar ka ce da an yi wasu halittu da suka zo suka yi saba wa Allah a ban ƙasar, sai yanzu kuma ya ce zai kawo wasu, ma'ana ya maye gurbin waɗancan. Ƙalu, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha, me yasa ƙalu suka mala'iku suka yi magana? Saboda sun san da an sa wasu halittu sun yi barna a cikinta, sun yi ba daidai ba. To suka ce ƙalu, sai suka ce Ubangiji subhanahu wataala, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, shin ka sanya cikinta mai yin barna a cikin nata, wa yasfiku dima'a, ya dinga zubar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu muna tsarkakewa, muna tasbihi da gode maka, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Qala, sai Allah ya ba su amsa subhanahu wata'ala, inni a'lamu ma la ta'lamuna, aini masani ne, mafi sani ne, ma la ta'lamuna, ga abin da ku ba ku sani ba. Ya ba su amsa da cewa ai shi ne ya san sirrin ya kawo khalifofin ya sa su. A fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu aka ce yukhbirullahu jalla sana'uhu, Allah subhanahu wata'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, annahu subhanahu, cewa shi ya tsarkaka, qala lil mala'ikati, ya faɗa ga mala'iku, inni sayaj'alu fil ardi basharan, lalle innahu annahu, ai yadda lamarin yake shine sayaj'alu, ya ce zai sanya basharan, ɗan adam shine mutum, fil ardi aban kasa, yahtalifu ba'dahum ba'dan, ko kalifatan ma'anata ɗan adam zai rayu, ɗa ya maye gurbin uba, uba ɗa shi ma jika ya zo, da haka da haka, wannan ya mutu ya bar wannan, wannan ya mutu ya bar wannan, ya haifi wannan, da haka da haka, kaga sun zama kalifofin juna. Lil qiyami bi imaratiha ala da'ati Allah, domin su tsayu su kafu. Kaga nan ma tsayuwa ta zo ba. To kaga a duniya dai har akwai bacci, akwai zama, akwai gyangyaɗi, akwai dukkanin yanayin zama, amma sai aka ce lil qiyami, ai dan su dawwamar, dawwamarwa ce a wannan fasarar qiyam. Zaka je makabarta ka yi zangaye ka ce an ce ka tsaya, wa ya gaya ma? Ka je ka nemi larabci. Lil qiyami ana nufin dawwamar da aiki, ana a tsaya dawwamar da shi, bi.
Imaratiha, da raya ita ƙasar, ala da'atullahi, akan biyayyar Ubangiji. Fasa'ala al mala'ikatu rabbahum, mala'iku suka tambayi ubangijinsu, su'ala tirshadin, tambaya irin ta me? Tambaya ta neman shiriya, wastifhamin, da neman fahimta, anil hikimati, akan hikima, min ja'ala bani adama khulafa fil ardi, na sanya ɗan adam su zamo mamaya a ban ƙasa. Wahum, alhali su, sayufsiduna fiha, da sannu za su dinga barna a cikinta, wa yuriquna dima'a zulman, su dinga zubar da jina ne tsabar zalunci, irin yadda ake a Boko Haram ɗin nan da yadda ake yi a can yamma na su wani bandit da sauransu. Ƙa'ilina, suna faɗa su mala'iku, wa nahanu, suna cewa lalle gashi mu ahalu ta'atika, mu jama'a ne, mu muna yi maka biyayya, nunazzihuka, muna tsarkake ka, hamidina laka, muna masu godewa gare ka, wa mu'azzimina, muna masu girmama jalalaka, girmanka, wa kamalanka, da cikarka. La nabturu an zalika, ba ma tsayawa, ba ma yankewa, ba ma hutu akan haka. Fa ajabahum Allahu an su'alihim, sai Allah madaukakin sarki sai ya ba su amsa, an su'alihim, ga tambayar su. Inni a'lamu ma la ta'lamuna min al-hikmati al-bahirati, lalle ni ne mafi sani, ma la ta'lamuna, ga abin da ba ku sani ba, min al-hikamil bahirati, na daga hikimomi ƙayatattu masu ban sha'awa akan lamarin halittar da nace zan yi, fi khalqihim, a halittar tasu, wal maqasidi, da kuma abin nufi, al'azima, mai girma, min ikhtilafihim, ga sabaninsu. Wannan ya ba su amsa ne, sannan a gaba kuma zai sa Annabi Adamu ya karantar da su. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah subhanahu ta'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yace ni lalle mai sanya khalifa ne a ban ƙasa. Fihi 17 mas'ala, akwai mas'aloli guda 17 a wannan aya, amma ina ganin kwata-kwata bai fi mu tauna guda huɗu ba gaba ɗayanta ba a aya, domin sauran gaba ɗayansu na rigingimu ne akan kalifanci. To kaga a wannan karatu namu mu yanzu bai kamata mu shiga wannan rigimar ba, dan rigima ce za ka ga tana nuna aƙidar ɓangaranci, amma wannan a siyasar addini ta shiga ƙwarai da gaske. To mu dai yanzu za mu biya, za mu yi abin da Allah ya faɗa kawai, mu ci gaba da harkar mu. Wannan matsaloli ba za su hana ka ibadar Allah ba, su taɓa ibadunka na Allah ba, amma zurfafawa a cikinsu kuma zai iya zungura imanin mutum. To me amfanin baɗi ba rai a yi abin da imani zai iya samun matsala? A shi ne ya ce al'ula, na farko, ƙauluhu jalla sana'uhu, faɗinsa da yabansa ya ɗaukaka, wa iza qala rabbuka lil mala'ikati, ai iz, a nan an ce iz wa iza, da iz da iza harfa tauqitin, harufa ne na me? Na lokuta. Fa iz lil madi, idan an ce iz, to abin da aka riga aka yi shi a baya kenan. Sai yasa aka ce in an ce iz, ka ce wa zukur, tuna lokacin da aka yi kaza. Kaga to tuna lokacin da aka yi, ma'ana an yi shi ya huce. Wa iza, ita kuma iza idan ta zo, lil mustaqbali, ga abin da za a yi nan gaba ne. An jima za a yi, gobe za a yi, jibi za a yi, shekara 10 za a yi, 100 za a yi, duk dai nan gabanta. Wa qad tudau ihdahuma mawdi al-ukhra, ya karanta ƙwarai, ya karanta, amma ya karanta ƙwarai, ana sa ɗayan su a gurbin ɗayan. Ma'ana gurin iz ana iya sa iza, amma ya karanta a larabci kaɗan ne. Gurin iza ana sa iz, amma kaɗan ne a larabci, sai inda ya dace ko a waƙa ko wani abu makamancin haka. Kuma akasari sai gogaggu ga sanin larabci su suke yi. Wa qala al-mubarridu, mubarridu ya ce iza jaa, ai iza jaa iz, idan iz ta zo, kaga iza jaa, iza a nan tana nufin me? Jaa, nan gaba za ta zo kenan ba? Idan ta zo, kaga nan yanzu ba ta zo ba kenan.
Ma'a mustaqbalin kana ma'anahu madiyan. Kaga tare da abin da za a fuskanta ne, tare da abin da za a fuskanta. To kana ma'anahu madiyan, amma ma'anarsa abin da ya shuɗe. Na hawa qaulihi, kaman faɗin Allah subhanahu wataala, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru. Kaga tunda lokacin da kafirai suka kulla ma makirci. Ka gani? Wa iz, kuma Allah ya faɗa a Qur'ani, wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alaihi. Tunda lokacin da ka faɗa game ga wanda an'ama Allahu alaihi, Allah ya yi mai ni'ima. Ma'anahu iz makaru, lokacin da suka yi makirci. Wa iz yamkuru kenan. Ma'anahu kenan wa iz qulta, yayin da kace wa iz qulta, shine ana nufin yayin da ka faɗa, shine wa iz taqulu, yayin da ka faɗa. Wa iza jaa iza, yayin da iza jaa iza, yayin da iza ta zo ma'al madi, tare da abin da ya shuɗe, kana ma'anahu mustaqbala, ma'anarsa dai abin da za a yi nan gaba. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, fa iza ja'at sadamatul kubriya, yayin da aqamma ita ce masifa mafi girma ta biyu, busa mafi girma ta biyu, wacce take zama masifa mafi girma ta zo. Kaga fa iza ja, kaga nan gaba za ta zo. Wa fa iza ja'at sakha, yayin da mai kurumtarwa saboda tsananin ƙara ta zo, kaga nan gaba za ta zo. Wa iza jaa nasrullahi wal fath, kaga iza jaa nasrullahi, idan nasarar Allah ta zo. Mu muna karantawa ne, amma an saukar lokacin da nasarar Allah za ta zo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ka lokacin ba da ta riga ta zo din. Ai kaga ya ji'u, kaga yana zuwa kenan, ba ya zo ba ne. Wa qala Ma'mar bin Musanna, Abu Ubaidata, Ma'amaru dan Musanna wanda ake mai lakabi da Abu Ubaida, ya ce iz za'idatu, iz a nan adam magana ce, ma'ana ƙari ce. Wa taqdiru, in aka ce adam magana, ana nufin a magana ko da ta Larabci ko ta Hausa ko ta sauran yaruka, akwai abin da kana magana da shi ko baka sa shi ba, magana za ta ba da ma'ana. Dama kamar yadda na gaya muku, akwai zaurance a kowane yare. Dogon magana sai a takaita ta, a faɗi gundota, shi ke nan magana ta ƙare. Misali kamar yaro na goye, in ka ce mai ha a ƙasar Hausa, da ka ce ha, ba sai ka ce buɗe baki ba, da ka ce ha haka zai he buɗe baki da yar alewa a hannunka sai ka sa mai a bakin. To kaga yare ya dunkule, ya yi kansa da kansa, ya ba wa kansa ma'ana, amma sai masana yare suka sani. To Larabci ma haka yake. Wa taqdiru, abin kaddarawa, wa qala rabbuka, Ubangijinka ya faɗa, wasu ta shahada bi qawlil Aswadi bin Ya'fura, sai aka kafa shaida, ana kafa hujja da kalmar Larabcin da maganar wa Aswadi dan Ya'fura. Fa iz wa zalika la mahata li zikrihi wa dahru yaqibu salihan bi fasadi. Fa iz, kaga fa iz ta zo, wa zaka la mahata li zikrihi, kaga babu batanci ko abin nan ga ambatansa. Amma dai wa daharu, shi zamani, yuqibu, yana bibiyar salihan, salihu, bi fasadin, da barna. Ma'ana mutum ne da an zama abin da aka zama, daga baya kuma zamani ya sa shi a gaba, yake karɓa a jika. To lokacin da yake karɓa a jika nan, kaga zamani ai ya sa shi a gaba, baya jin daɗinsa, alhali a baya kuma ya more. Allah ya kiyaye mu. Wa an kara hazar qawlan Zajjaj, amma Az-Zajjaj ya musanta wannan magana, wa Nahasu da Nahas, wa jami'ul mufassirina, da sauran masu fassara. Qala Nahasu, Nahasu ya ce wa haza kadawun, wannan kuskure ne, li'anna iz, domin ita iz ismun, suna ce, wa hiya zarfu zamanin, kuma ita mazubi ce ta zamani, ma'ana marika ce ta zamani. In an ce akwai zarfu zamanin, akwai zarfu makanin, kaga dukkan su ana kawo su a Larabci. Misali cikin masallacin nan, kaga zarfu makani ne, dan makani ne, guri ne nan. Kaga ɗazu wane ya ce min kaza, to ɗazu ɗin kaga zarfu zamani ne, zarafi ne amma na me? Na zamani.
To ita iz suna ne na zarfa zamani, laysa mimma tuzadu, ba a ƙarin magana da ita, ba a adan magana da ita. Wa qala Zajjaju, Zajjaju ya faɗa, haza ijtiramun min Ubay min Ubay min Abi Ubaidata, min Abi Ubaidata. Yace wannan zalunci ne ko ka kauce hanya ne ko laifi ne, dasar laifi ne daga Abi Ubaida. Zakarallahu, Allah ya ambata azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, kalakan nasi wa ghairihim, ya ambaci halittar mutane da wasunsu. Fa taqdiru wabtada'a khalaqakum iz qala, abin kaddarawa shine sai ka ce wabtada'a khalaqakum, yayin da na fari halittar, iz qala, yayin da ya ce, yayin da ya faɗa. Fa kana haza min al mahzuf allazi dalla alaihi al kalam, wannan yana daga abin da ake shafewa na zance wanda yake nuni ga wannan magana. Kama kala, kamar yadda mai waƙa ya faɗa, ya ce fa innal maniyata man yakashaha fa sawfa tusadifuhu ainama. Fa innal maniyata, ita dai mutuwa, man yakashaha, duk mai tsoronta ma, fa sawfa tusadifuhu, ita za ta same shi, za ta tarar da shi a duk inda, ainama ma'ana ainama zahaba, duk inda ya mutuwa za ta bi ta same shi su haɗu. Wa yuhtamalu an takuna muta'alliqatan bi fi'lin muqaddarin taqdiruhu wa zukur. Ina ganin za mu tsaya a nan, in muka shiga wannan maganar za ta ɗan ja mu da yawa insha Allah. Gwara mu tsaya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu dace duniya da lahira, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ‘ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu Allah ya ba su ilimi mai albarka, Allah ya raba mu da talauci da kaskanci da wulakanci da zalunci da muzanci, Allah ya kiyaye mu. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu a wannan wata da muke ciki, Allah ya karɓi ibadunmu. Masifu da suke ta tasowa wanda turawa ba sa tahi kullo su akasari sai wata azumi ya zo, to Allah ya watsa musu aniyarsu da su da dukkanin 'yan koransu na nan. Allah ya taimaki shugabanninmu, sarakunanmu, malamanmu, Allah ya taimake su, ya rankasa su da sansu da ƙinsu, ya tilasta su su aikata mana abin da ya dace wanda kuma za mu ji daɗi. Ubangiji Allah, duk mai cutar da mu Allah ka yi mana maganinsa. Duk wani shugaba mai cutarwa Allah ka kau da shi ka kawo mafificinsa. Allah ka dafa mana, Allah ka dafa mana. Masu neman addu'a gurinmu da bukatunsu da namu, Ubangiji Allah ka biya mana baki ɗaya. Mu yi salatin annabi 10. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Fatiha da kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم. Falaki da nasi sharrin masharanta Allah ya kare. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa sharri ghasiqin idha waqab wa sharri naffathati fil 'uqad wa sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله.